Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Suna na fi zuba wanda aka fi sani da Official. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, akwai dandali da muke gabatarwa na filin matar aure. Kuma kwanaki mun dakata saboda wasu ɗan gyararraki da muka kawo, kuma insha Allah yana ganin wannan gyara zai ba mu nasara, saboda sai da muka tsaya dukkanin wanda muka yi hira da su muka tabbatar da sun yi aure, an sha shagalin biki, sannan aka kawo irin wannan gyararraki domin ƙara haɗa auratayya tsakanin 'yan arewa da 'yan arewan ko kuma da 'yan ko'ina kake a duniya. Muna fatan kai ma ka zama ango a dalilin wannan haɗin social media ɗin tamu. Tun kafin mu sanar muku ko kuma mu nuna muku wannan tsaleliyar budurwa, to akwai mutane da yawa da suke ta cewa filin mata aure ya tsaya, dandalin filin mata aure ya tsaya. To ba tsayawa ba, gyararraki aka kawo domin ƙara baiwa masoya dama su tattauna tsakaninsu before su aure, amma ba banda yaudara. To da fari za ku yi sallama da ita, sannan kuma ku fahimci wace ce ko za ki dawo. To, one, an shirya, two, three.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko suna na Maryam Ibrahim. Ni 'yar garin Jos ce, mazauniyar Kano. To, ni dai burina shine Allah ya zaɓa min miji na gari wanda ya dace da ni na dace da shi, wanda yake so na nake son sa.
To, duk da cewa akwai masu mata da kuma samari da kuma waɗanda suke ƙoƙarin rufe ƙofa, ma'ana su ta huɗu. Duba da wannan dandali ya ba da gudunmawa ta wajen auratayya, musamman samari da matasa, domin ba da gudunmawa ta auratayya. Shin me ya ja hankalinki kika shigo wannan dandali domin ki samu santalelen saurayi ne ko bazawari?
Eto, na shigo wannan ba don komai ba saboda farin ciki da annashuwa, da kuma ina burin cewa zan samu santalele daidai da ni wanda ina tunanin hankalina da nashi zai zo ɗaya.
To ma'ana kina santalele, mata fa kuna fassara santalele da mai arziki, mai kuɗin gaske, wanda ya ci ya gyatse, ko kuma ya abin yake ne?
Auren mai kuɗi ai sai wanda ya shirya. Ban kai dogon buri ba. Ina fatan Allah ya zaɓar min abin da ya fi alkhairi, ko da mai tonon shadda ne.
Ka ji baka kamar gaske, wai ko da mai tonon shadda.
Ai kwanciyar hankali ake nema da kuma zaman lafiya da kuma samun farin ciki a koda yaushe. Kaga mai kuɗi kuma bai da wannan lokacin.
Allah.
Sosai ma.
Yanzu kika ji wayar Aminu Dogo ko kuma Dangote ya ce, "Alo, sunana Dangote, na ga kina neman miji kuma sai na ga kin min daidai, ina fatan za ki amince," ya za ki ci?
Ta, ni dai a yanzu ba abin da zan ce, sai dai in ce idan shi ne mafi alkhairi Allah ya zaɓar mu, idan ba shi ba ne Allah ya kawo mun talakan da ya fi shi arzikin zuci ba na hannu ba.
To kafin mu ba da lambar wayan ki direct kamar yadda muka saba, to akwai ƙa'idoji da muke da shi a wannan dandali. Da fari, saboda gujewa yaudara ko kakke maki yaudari mutum, don dukkanin mutanen nan da kike gani mutane na ne, abokaina ne, wanda muke gabatar da abubuwa domin su, suke kalla, suke ba mu haske, muke gabatar masa da shirye-shiryenmu da muke yi. Kar ya zamto cewa kin yaudaran mun a mutum ko kuma ki yaudaran mun fans, ko ba haka ba? Yauwa, kin ɗau alkawari kuma ni zan tsaya miki shaida, idan har na tabbatar da kin samu saurayi to dole za ki rabu da ko ma suwaye, ko ba haka ba?
Ko ma ba a faɗa ba dama babu.
Dama babu.
Saboda ban tsayar ƙwaya ɗaya ba, saboda yanzu maza sun koma mayaudara, ni kuma ba mayaudariya ba ce, ina neman wanda zai zama daidai ni, daidai shi, daidai ruwa daidai gari. Ina fatan Allah ya haɗa kowa da rabansa.
To ga mutane nan, akwai Tukur wanda ya ce masha Allah, fatan alkhairi. Akwai Awwalu Usman ya ce Awwalu daga MTM, Malam Hafizu kwana biyu a aiki. To Malam Awwal, to muna godiya. Akwai Umar, Allah ya kara maka lafiya. To na gode sosai. To duk da dai za mu tafi kan lambar waya, sannan kuma akwai mutane da dama wanda sun turo lamba. Ai ba ku za ta ɗauki lamba ba, ku za ku ɗau lambar ta. Sannan kuma banda yaudara, dan Allah, wanda ya san ba aure zai ba, karya ta damunta da waya ko kuma ya ta shagali ana soyayya. Wannan abu muna son a haɗa auratayya saboda ladan aure da Allah yake bayarwa da kuma irin falalar da auren yake tattare da shi, ya sa muka dage wannan page muke ƙara kawo abin da zai zamto ya ƙara wayar da matasa. Ba laifi ba ne don mace ta ga namiji ta ce tana so kuma za ta aure shi, shi ma kuma ba laifi ba ne don namiji ya gani, ko ba haka ba? To da fari za ki ba mu lamba.
Sai dai abu ɗaya ta kunyan faɗa.
Kina kunya? A'a.
Kunya na shine ina son namiji fari.
Dan ko baƙaƙe. To ba ki faɗawa da baƙaƙe.
Amma a baki iri na chocolate. Wanda shi dai ba
Tsaya, zan zaɓo miki farare, akwai waɗanda na gansu a dashboard. Ko kun ji fa, in ka san kai kayi baki da yawa. Kin ga, to gaskiya kin burge ni fa, saboda tun yanzu kin fara site. Kowaye in ne zai zo, amma fa akwai ba dan baki baki mai fa. Zan ba da wani labari wanda wasu ne suka ga wani agun fati irin baki kirin ɗin nan ya kowa gefe sai kyalli yake, sai cewa i wancan bakin ko duna ko me fa, sai da ya fito suka ga motar da ya buɗe ya shiga, sai ta ce la, ashe baki bai bakin arziki ne dan bakin.
Ka san akwai baki muna baki, akwai baki muna muni. To akwai baki special one. To shi nake so.
To gaskiya dole ni ma sai an ban tukwici, ko ba haka ba? Tukwicin tsaleliyar budurwa. Sannan kuma duk wanda ya angwance sai na ci kaza bakwai, ko ba haka ba? Sai an sai mun Sai an sai mun zabgegiyar kaza, ko ba haka ba?
Amma baka har 10.
Yawwa, mu ne masu uban amarya ne. Sannan kuma kar a zo a rinka sa mutane shekara 3 ko ba sati satuttuka ake sakawa. Amma kuma akwai abin da ba mu tambaya ba. Shin kin taba yin aure, ko kuma tsakani da Allah kuma za ki faɗa, ko kuma har yanzu budurwa ce ke biki aure ba? Ki faɗi tsakani da Allah.
Tsakanina da
Kuma tsaya, eh, in biki faɗi gaskiya ba, bincike na ya tabbatar min to.
Tsakanina da Allah ban taɓa aure ba. Shi yasa ba nake burin Allah ya zaɓa mu mafi alkhairi, ban kai burina da nisa ba.
To kin taɓa me?
A'a. Zan iya cewa ba.
Kiya ga me zan ce ne ba, akwai abin da zan ci. Akwai dai fa Awwal da ya ce gaskiya baki ne, amma da mun dai da alama. To Awwal da ya kare ya ce shi ba baki ne amma fa iya ciki fa. To gaskiya sai an bara ba da tukwici ma, ina ga before a fara ba da wannan lambar wayar taki, gaskiya ya an fara zabga tukwici, saboda mun yi auren mata huɗu: akwai Aisha, akwai Shamsiya, akwai Fatima, akwai wace ce ne ɗayan nan, wane ne na manta, wanda aka yi kuma a dandalin nan. Kuma na san da yawan ku wasu sun tabbatar da an yi wannan biki kuma an sha shagalin biki, kuma mun kawo muku yadda aka yi a gurin ɗaurin auren nan da kuma bayanin ango, bayanin amarya. To wannan ma muna fatan a yi a ɗan takaitaccen lokaci, sannan kuma sai mun ga wadda mun tabbatar da tana da sha'awa aure, kuma za ka ga dukansu ba wadda bata zauna a ɗakinta ba. Haka ne ya sanya muka ci gaba da wannan. Amma before wannan lamba, Sai an sa tukwici, ko ba haka ba? Yanzu lamba za a bayar a sa tukwici, ko kuma akawun da lamba za a bayar a sa tukwici tukunna? Eh, a san ma kamun ludayin, a san kamun ludayin ma mutum, ko ba haka ba?
Tukuici.
To ga farare nan, duk da dai ga su nan, ga su nan, ga su nan, ga su nan. To the face, akwai lamba ta WhatsApp ko da za a fara haye screening. Ya sunanki?
Sunana Maryam Ibrahim.
To ta Maryam Ibrahim, na nawa nawa ya kamata a bada tukwici? Ke Sara, leko da Allah, leko, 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 saboda data, you are data with go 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 and rufu kwabari sai an yi dan Allah.
Gobe ba na gida, sai dai yanzu.
Ke Sara, dan Allah ka duba wannan.
Assalamu alaikum.
Yawa, ka duba tsaleliyar budurwa.
Masu kallon mu.
Tsaya bada.
To.
Tsaleliyar budurwa, idan Allah ya sa aka samu miji wanda take so zai aure ta, tukwicin nawa ya kamata a fara bani before a karɓi lambarta? Faɗi da A'a, ya yi baka faɗi gaskiya ba, ke faɗa da bakin ki.
50,000.
10,000, talaka irina.
10,000, to shi kenan, na amince da tukwicin ₦10,000. Sannan kuma kin ga kaji wani wai 1,000, Sani Muhammad Abdallah.
Gaskiya yayi kaɗan. Malam Sani, kun gani na yi aski ko? Ke Sara comedian ne da ni da Hafizu Kwarto.
Auzu billah, kai auren ma ba za ka yi shi ma na aurar da shi.
Wallahi ban daɗe ba, ango ne har yanzu ban daɗe da.
To yanzu dai za a bada kai wai ake cewa 500, 20K. To fa zan duba farashi fa wallahi. Yawwa, zan duba farashi, zan duba farashi.
Duba, duba.
Zan duba farashi. Ina laifin 5000 na ƙara 15.
Yayi kaɗan. Yayi kaɗan.
Yayi kaɗan.
Dan Allah ka ƙara. Man Tukur, man Tukur, ka ƙara. A'a Aminu.
Yanzu Ɗaya, yanzu abin da za a yi ɗaya ne.
A'a Aminu. In na turo account number ba za ka tura min da yawa ba. To, ga Yusuf dan ya ce gaskiya ne. Yusuf, na ganka.
To gaskiya abu ɗaya za a yi, za a ba da lamba ta WhatsApp yanzu, sannan kuma mutum ya tura a bashi lamba, a je a yi soyayya, Allah ya ba da sa'a. Yanzu bara mu rubuta lamba ta WhatsApp: 080 67 00 99 99. Ita ce lamba ta WhatsApp. Sannan kuma za mu rubuta ta a kan nan, a kan dashboard, domin wannan ta cancanci ma a bada 50,000, amma dai saboda kada a ce an karɓa kuɗin lefen tun a nan.
To ai baka sani ba, yaya ne sun ga ba ni da kyau ne, shi yasa.
Ba ki. To yanzu bara mu sa lamba da kuma namba ta account, sai mutum ya yi wannan 0 6700 9999. Ga account 012 01, gashi na GT ne ma mai sauƙin ganin alert. Yawwa, ga account nan domin ba da tukwici before karɓa, saboda akwai abin da ya sa wasu, saboda layi in mutum ya sa katin ₦100 sai ki je yana ta bugo waya ya damu mutum. Sannan kuma dole mu ma a ƙara mana ƙarfin gwiwa domin tsaya tantancewa. Ga account nan, sai an sa 10,000 ko a rage.
Wanda bai da ƙarfi zai iya bada 5,000. Wanda yake da ƙarfi ya fi ni ƙarfi, kamar irin talaka iri na.
Gaskiya zan yi san kai in na ji 10 fa, wallahi duk inda mai 10 10 fa tafi 5. Idan kuma aka sa 20, to ina gani zan kai ki. If I load 20,000, I will sabai sabalu ma but will go. Amma dai in garin sai a turo kuɗin jirgi. Akwai 'yan Saudiya, akwai 'yan Dubai, akwai 'yan Ghana, duk mai rabo kowaye wallahi muna fata saboda akwai.